Ku kiyaye. Don haka wannan matsala ta cewa ɗa ya je ya samo kuɗi, ya zo yana ta gina wa iyayen shi gidaje, yana ta yi musu kaza, ana ta shi mishi albarka, a tsaya a duba ina ne ya samo waɗannan kuɗin. Don mutane galibi ba sa irin wannan. Yaro ne ɗan tsigigi ya taso, ya je ya yi yar diploma shi a nan nan poli, ya je ya fara aiki, bayan kwana 2 yana ta siyan tafka tafkan gidaje. Wallahi jama'a, mahaifin shi har buga misali yake yi, yake cewa kun ga karatun boko mai albarka kenan. Amma ya ce karatun boko irin na su Albani tun ana yi lokacin mushan har yanzu ba a da ko kwabo. Wallahi kalmar da yake faɗi kenan. Ran nan sai EFCC suka zo suka ritsa shi, shikenan kuma sai aka zo aka ce sharri ne. Ai dama haka ne, sharri ne, shikenan. To ku ji tsoron Allah. Abin da za ka sa a bakin ka ya zama halal ne. Ƙarya a cikin kasuwanci, rantsuwa a cikin kasuwanci, duk suna daga cikin hanyoyin tara dukiya ta haramun. Ta iya yiwa ka ce to wannan wa'azi in aka bi shi waye zai samu dukiya? Wallahi al'azimi, matuƙar Qur'ani da sunna suna nan ko, to akwai guidelines, akwai ƙa'idoji na neman dukiya. Duk yadda duniya ta rikice yanzu, musulmi ba sa sallah? Ƙur'anin da ya ba da labarin yadda ake sallah shi ya ba da labarin yadda ake kasuwanci. Wa ahallallahu al-bai'a wa harrama riba. Allah ya halatta ciniki, ya haramta riba. To mecece riba? Ƙur'ani ya bayyana riba, hadisai sun bayyana riba. Ka je wurin malamai an koya maka? Yadda kake neman a ɗauke ka aikin custom ko immigration ko police ko soja, kana zuwa kuma ane maka bitar abubuwan da ya halatta da abubuwan da ba su halatta ba? Wa qala Allahu azza wa jalla, kuma Allah mai buwa da ɗaukaka ya ce, inna dina inda Allahil islam. Kaɗai addini sananne a wurin Allah shine musulunci. Wannan ita ce aya ta 19 cikin suratu Ali Imran. A cikin aya ta 3 cikin suratul Ma'ida Allah ya ce.